Za ku ji ƙarin bayani da bakin Bashir Mai Shadda. Ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da kuma ila irin masoya kallon fina-finai na a duk inda suke a faɗin duniya. Masoya kallon shirin mukasaitacce ga wutacce mai suna Gidan Sarauta. Insha Allah muna farin ciki sanar da ku cewa Gidan Sarauta season 6. Gidan Sarauta season 6 zai dawo ranar 1 ga watan September insha Allah, ma'ana ranar Talata 1 ga watan September. Da misalin ƙarfe 9 akan YouTube channel ina mai suna Mai Shadda Global Resources, sai kuma gidan TV na Algaita da misalin ƙarfe 10:30 na dare. A kar ku manta, wannan shiri na Gidan Sarauta shine wanda kuka kuna jiran fitowarsa. Dama ni ma kuma lokaci nake jira an fara saka muku shi. Insha Allah wannan Gidan Sarauta season 6 zai burge ku fiye da duk wanda kuka kalla a baya. Zai burge ku fiye da season 1, season
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar da kuka sani ne, har kullum dai kuna tare da ni suna da ƙasa na gari kuma na kowa. Albishirinku, ina kuke ma abuta kallon fina-finan Kannywood, musamman wanda suke kallon fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource. A yau za mu gaya muku ranar da za a saka muku fimin Gidan Sarauta season 6. Fimin Gidan Sarauta season 6 dai. Fimin Gidan Sarauta season 6 dai za a saka muku shi ne ranar 1 ga watan Satumba insha Allah, da misalin ƙarfe 9:30 na dare biskan YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda. To muna kira a gare ku masoya kallon fim ɗin Gidan Sarauta, kada ku bari a baku labari. To da fatan dai kun ji abin da Bashir Mai Shadda ya faɗa. To ina kira a gare ku masoya ma'abuta kallon fim ɗin Gidan Sarauta, kada ku bari a baku labari, kada ku bari a baku labari. Kamar yadda kuka shi Bashir Mai Shadda ya faɗa, season 6 ɗin nan yayi season 1, yayi season 2, yayi season 3, yayi season 5, yayi season 4. Kenan kada ku bari a baku labari, domin ina mai tabbatar muku da cewa a cikin season 6 akwai abubuwa masu ban mamaki, akwai abubuwa masu faɗakarwa, akwai abubuwa kuma masu nishaɗantarwa, akwai kuma sabbin aktoci da aka ƙaro a cikin wannan fim. Don haka dan shi yasa ake ce muku fim ɗin Gidan Sarauta daga season 6 ya zo ƙarshe. Daga season 6 ɗin fim ɗin Gidan Sarauta ya zo ƙarshe, sai dai mu ƙara taran wani labari kenan. Don haka kada ku bari a baku labari. Har idan kun ji daɗin dawo fim ɗin Gidan Sarauta 1 ga watan Satumba, gaya mu a comment section. Don haka duk wanda yake so ya kalli fim ɗin Gidan Sarauta, to ka garzaya ka je bisa YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource, ba don kun ba sai dan ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar an saki wannan fim ɗin za a sanar da kai. Har idan kuma kai sabo ne, baka ma kalli fim ɗin Gidan Sarauta ba, to ina gayyatar ka ka je tun baya ka kalli fim ɗin Gidan Sarauta daga season 1, season 2, season 4, season 5, ka kalla kafin ake sakin maka season 6 ɗin. Za ka san da cewa fim ɗin Gidan Sarauta fim ne wanda ya samu makallata da dama.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce, "Manzon Allah, shin waye mutumin da ya fi kowa hankali?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Mutumin da ya fi kowa hankali shine wanda yake yawan tuna mutuwa." Yan uwa musulmai, ya kamata mu rinka tuna mutuwa, ba dan komi ba sai dai yawan tuna mutuwa yana sa mu daina aikata munanan ayyuka. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa musulmi albarka, ina so ka taimaka kai min sharing wannan bidiyo zuwa ga yan uwa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Duk lokacin da muka shiga cikin matsala ko kuma cikin damuwa, Allah shine wanda kadai zai kamata mu kai ma kukan mu domin ya yi mana wannan damuwa. Addu'a kuma ibada ce. Ana son musulmi ya rinka yawan addu'a. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu dace. Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so dan Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo. Ina so kuma bayan kun saurara ku taimaka ku yi sharing wannan bidiyo zuwa ga yan uwa musulmai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji sako na sannan kuma ya yada wannan saƙon. Kenan yan uwa musulmi masu albarka, kada ku yi wasa wajen yada wannan bidiyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, duk wanda ya karanta wannan addu'a kakin ya ci abinci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yahe mai duka kurakuransa, ko da ko a ce yawan zunubansa sun kai yawan girman teku, to za a yahe mai duka kurakuransa. Dan haka yan uwa musulmi masu albarka, ya kamata mu riƙe wannan addu'a, mu bar wasa da wa'annan faloli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya ɓoye mana, babu abin da ya bar mana baya, komi na a bayyane. Ya kamata irin wa'annan falololi, irin wa'annan garabasa mu rinka yawan maimaita su, ba don komai ba, dan ba mu san lokacin da mutuwa za ta zo ta riske mu ba. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gama duniya lafiya.